الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه والتابعين من هذه إلى يوم الدين. حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, ‘yan uwa, za mu ci gaba da karatun wato askari. Ina za a tashi?
Raka'atul fajr.
To, an kai fasali kenan?
Ba kan fasali ba ne.
Ba kai fasali ba kenan? To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa raka'atul fajr ko? Nan ne za a tashi?
Za a
To, wa raka'atul fajr, raka'o'in alfajr, raka'atul fajr sunnatu. Sunna ne a wakila wani kaulin nafilatu aka ce nafila ne. A shi yasa kenan daga nan za mu fahimci cewa raka'atul fajr akwai kauli uku a kanta a mazhaba.
Na'am.
Akwai kauli da cewa sunna ce, wato ƙarfinta ya kai ƙarfin sunna. Akwai kauli da cewa nafila ce, wato ƙarfinta ko kaɗan bai kai ƙarfin sunna ba, bai ma kai ƙarfin raƙiba ba. Akwai kauli da cewa ragiba ce, wanda wannan kaulin shi ya fi shuhura a mazhaba.
No.
A cewa ita raka'atul fajri ragiba ce, wanda ake cewa a masabar Imam Malik gaba ɗaya ba mu da wata sallah wadda take ragiba in ba ita raka'atul fajr ba. Kuma ya zo a hadisi ingantacce, Aisha Allah ya ƙara yadda gare ta tace ban taɓa ganin manzon Allah yana kula da nafila ba irin kular da yake wa raka'atul fajr. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kula da raka'atul fajr fiye da kular da yake da duk sauran nafilfili. Haka nan ya zo a hadisi ingantacce cewa raka'atul fajr khairu minad dunya wa ma fiha. Raka'atul fajr sun fi duniya da abin da yake cikin duniya. Sun fi duniya da abin da yake cikin duniya. Sanda ɗan adam musulmi ya farka daga bacci sai aka bashi wata sallah da in yayi ta ga wannan sallah kadai ta fi masa daga duniya da duk abin da yake cikin duniya, wanda wannan baiwa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, amma ba kowa yake ganewa ba sai wanda ya yarda da Allah, ya yarda da lahira.
No.
Wa tilka lamsalu naribu halin nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimuna ko.
No.
To, a wa waqatuha, waqacinta ita raka'atul fajri ba'da dulu'i fajri, bayan fitowa alfijir, bayan fitowa alfijir. Kuma a gaba ɗaya an masabar Imam Malik ba wata nafila da ake ramawa in ba ita ba. Yanda ɗan Ashir yake faɗa, fajrun ragibatun wata ƙura lizzawal wal farru yuqra abadan wa bitawal. Fajrun ragibatun, rakatul fajri sallah ce da ake son a yi, wato ladanta ya fi nafila amma bai kai ƙarfin sunna ba. Wata ƙura a rama ta lizzawal har zuwa karkatar rana daga tsakiya, illa iyaka a gane. Mu a masabar Malikawa da aka ce a rama ta, ba wai ana nufin da an yi sallah asuba a tashi a kawo ta ba. A'a, manufa sai rana ta fito ta ɗan ɗaga, wato daga fitowar rana a ce an samu aƙalla rabin awa, to sannan ne za a rama ta. A wajen Malikawa ai ba wata nafila da ake bayan an yi sallar asuba, ba daidai ba ne. Akwai wasu masabobin da suka ce a iya rama ta ma a sannan, domin su suna ganin da aka ce an hani, an yi hani daga ai nafila bayan asuba, to wannan wai bai hada da nafilar da take tana da sababi ba. A'a, nafilar da mutum zai fara da kansa ita ce aka ce ba a yi ba, amma nafilar da take da sababi, tunda ita raka'atul fajr su a wajen suna ganin tana da sababi, tunda an yi umarni da ita ne aka faɗi lokacin da aka faɗi yadda za a yi ta, ashe tana da sababi kenan, to ashe a iya yin ta a sannan. Shi yasa su sun tafi akan cewa a iya yin ta ba daga an yi alfijir. Amma yau da yake ana fama da wasu duk abin da suka ga ana yi, to koda da hujja a kai ba ruwansu, in dai sun samu wani ƙauli da ya saba da wannan, to yanzu nan za su bayyana shi. Yasa aka samu masu bayyana wannan ga jama'a suka yi yawa. Masallatai da yawa za ka yi sallah asuba, za ku yi sallah asuba da mutum ana gamawa ka ga ya tashi wai zai kawo raka'atul fajr shi a sannan, saboda wasu sun ba shi fatuwa da cewa haka ɗin daidai ne.
No.
Ba Ce ba daidai ne ba, tunda dukkan masabobin nan kowanne akan shirya suke, wa kulluhum ala huda wa rahma. Kowanne daga masabobin nan guda huɗu suna kan shirya, amma dai abin da ake buƙata ga ɗan adam ya san fa inda zai tsaya. Yanzu misali, kana nan ta yiwu ka saba wani lokacin za ka bi liman nema daga gabansa. To su wanda suka ce a iya rama raka'atar bari bayan an sallah asuba, su a wajen su in ka bi liman a gabansa sallar ka ta ɓaci gaba ɗaya. To a irin nan ne yasa ba za ka bi su ba, ka ɗauki kuma masabar Malikawa? Ya zama abin da haka addinin naka ya koma kamar kawai yanda zuciyarka take so haka kake, ko yanda za ka burga shi kake yi kawai. Amma in dai daidai ake yi, to ai a tsaya a ga an tsaya waje ɗaya, ko a ga an tsaya waje ɗaya, tunda ta yi hujjar da suka ta sa suka tafi akan wancan ita ce ta sa suka tafi akan wannan. Yanzu misali, ta yi magana da wani malami zai faɗa, saboda shi a wajensa hadisi mursali hujja ne, ko ina kuma shi ya samu hadisi mursali akan matsala zai iya kafa hujja da shi, amma wani malamin yana gani hadisi mursali ba hujja ba ne. To kai a can a wannan matsalar wadda an gina ta akan cewa hadisi mursali ne, ka bi malamin da yake ganin hadisi mursali hujja ne. A can kuma wata matsala wadda an gina ta akan cewa hadisi mursali ba hujja ba ne, ka bi malamin da yake ganin hadisi mursali ba hujja ba ne. To dan Allah, a nan ko ana addinin ake yi ko dai zarar san rai ne? Ya kamata in ka yarda cewa hadisi mursali hujja ne, to shikenan duk abin da wanda ya tafi akan cewa hadisi mursali hujja ne ya tafi akai ka bi shi, in dai ba wani dalili ba ne ya zo ya karo da haka. Ko in kuma baka yarda cewa hadisi mursali hujja ba ne, duk abin da wanda ya ce hadisi mursali ba hujja ba ne ya faɗa a ga kana bin sa akai, in dai ba wani dalili ba ne ya zo ya karo da haka ɗin. Ko kuma cewa a wannan malamin ya gina wannan ne akan cewa shi yana ganin dilalatul ibarati tafi daga dilalatul isharati, shi ko wannan malamin ya gina akan cewa dilalatul isharati tafi daga dilalatul ibarati. To a nan ka bi shi a nan, amma a can kuma ka ƙyale, saboda kai gaba ɗaya a wajenka addinin son zuciya ne. Kaga irin wannan shine abin da ba a so. Yawa, ba a ce dole sai ka bi Imam Malik ba, kamar yadda ba a ce dole sai ka bi Imam Shafi'i ko Imam Abu Hanifa ba. Amma abin da ake buƙata shine in za ka bi to ka san wa kake bi, ka san wanda za ka bi. Kuma in kana hangen kai malami ne, to ya zamo kana dubo hujjojin malamin naka sannan ka bi shi, ba wai kawai abin da ya dace da son zuciyarka ko abin da za ka faɗa ka burge mutane, ka nuna cewa ai malaman da aka sani da ba ma malamai ba ne, kai ne ka zo da ilimi ba ka ringa faɗa irin wannan. Wannan shine abin da ba daidai ba. Yawa, wa man da halal masjida, wanda ya shiga masallaci kabla an yarka'a, kafin ya zo da raka'atayil fajr, ko qimat alaihi salatu, wato bai riga ya shiga masallacin ba, ya taho zai shiga masallacin. Man da halal masjida din wato kamar majazi ne, wanda ya nufin ya shiga masallaci, amma kafin ya gama shiga masallacin sai ya zamo aka yi iqamar sallah asuba, yarka'u harijahu. To tunda bai riga masallaci ba, bai riga shiga masallaci ba, sai ya tsaya daga wajen masallacin ya zo da raka'atul fajri. Matuƙar dai ya san zai iya gama raka'atul fajrin nan ya riski liman kafin liman ya ɗago da Garko.
No.
To sai ya tsaya daga waje ya raka'atul fajr, sun mai doko, sannan ya riski liman. Wannan an wurdi, amma in ya san ko da raka'a ɗaya ce za ta tsere masa, to ba daidai ba ne ya tsaya raka'a ta fajar. Haka nan kuma ba daidai ba ne irin yadda mutane da yawa suke a yanzu, ko da ka san za ka iya gama raka'a ta fajar kafin a ce liman ya yi ruku'u, amma kana cikin masallaci ka tsaya ka ce wai sai ka yi raka'a ta fajar, wannan kuskure ne. Ba a wajen Malikawa ba daidai ba ne a masallaci a ringa sallah iri biyu, wannan ga wanda yake, wannan ga wanda yake. Kamata a haɗa kai, don haɗa kan musulmi muhimmin abu ne a addini.
No.
Kuma wannan ne zai sa addu'a ka a amsa ta, ko ba amsa ta ka ba amsa wani ta ɗan uwanka. Amma ga ɗan uwanka yana addu'a akan wani abu, kai ba ma sallar da yake kake ba, kana wata daban. To yaushe addu'ar da ya za ta haɗa haka bayan baka bi shi a tafiyarsa ba? Wanda so da yawa akwai limamin da Shi kansa karɓar sallarsa sababin wani mamu ne daga mamumansa. Ana ganin shi ne liman, amma kuma ba dan shi Allah ya karɓi sallar ba gaba ɗaya, dan wani ne daga cikin mamumai. Wanda shi yasa addinin musulunci ba a rena mutum, musamman mutumin da yake ya tsaya ga bautar Allah. Sanda bawa yake bautar Allah, to ko da duk yanda yake dai, ko da haka jigari jigari ne, amma sanda yake bautar Allah to baka san fa yanda Allah ya karɓe shi ba. Shi yasa aka girmama shi. A wanna'im an wuridihi, sai kuma wata matsala shine mutumin da yake ya saba duk dare akwai wasu nafulfuli da yake, to wannan daren sai Allah bai sa ya tashi ba, bai farka ba sai bayan alfijir ya keto. Shine wanna'imu wanda ya bacci an wuridihi daga nafulfulin da ya saba yi, in ta sabba idan zai bari gari ya waye lintizari jama'ati dan sauraron jama'a sallahu, to sai ya zo da wannan nafulfulin da ya saba yi. Misali, kamar yanzu ana ganin alfijir yana ketowa wajen kamar 5:03 ko wajen kusa da minti 3 ne yanzu yake ketowa ko. To shi ya saba da dare akwai wata sallah da yake raka'a bakwai masala tare da shafa'i da wuturi. To amma wannan daren sai Allah ya sa bai farka ba sai wajen 5:05. To amma sai ya zamo shi masallacin da yake zuwa sallah ba sa sallar asuba sai wajen 5:30, ba sa sallar asuba sai wajen 5:30. 5:05 ɗin nan zai iya alwala ya zo da sallolin nan da ya saba yi raka'a bakwan nan tare da shafa'i da wutarin, ya je ya riski sallar jam'i na asuba. To shikenan sai ya zo da wannan nafulfulin da ya saba yi. Aha, sannan ya so ya je ya bi juma'a wa'il dan ya bi asuba. Wa'illa idan ko ya zamo a'a, ai masallacin da ya saba yin sallah suna yi ne da wuri, kamar misali a yanzu kan 5:10 ma sun tada sallah. To Badar ila fari sai ya ƙyale wannan nafulfulin, ya gaggawar zuwa da farillarsa, ya gaggawa zuwa da sallar farilla, ya je ya bi asubahin nan. Wa anil wutri, idan ya yi bacci bai yi wuturi ba, bai shafa'i ba, bai wuturi ba, balle raka'a ta alfajir wanda ita ba a yin ta sai bayan alfajir ya ke, to ga kuma sallar asuba. Tafi sa'atul waqti, idan ya zama akwai yalwa waqti, ya zama zai iya shafa'in, zai iya wuturin, zai iya raka'a ta alfajiri, zai iya sallar asuba kafin a ce rana ta fito. Yusalli jami'a, sai ya zo da duka, ya shafa'i, ya wuturi, ya raka'a ta alfajiri, sannan ya sallar asuba. Wa fi riqihi, idan wakaci yayi kunci kuwa ya zama masalan bai fi raka'a uku ba rana za ta fito, to ya kata suru alal wuturi, sai ya wuturi shi kadai. In kuma ya kai raka'a huɗu, to sai shafa'i da wuturi da sallar asuba, tunda in ya samu raka'a ɗaya a sallar asuba kafin rana ta fito kamar yayi ta ne a wakacin ta ko.
No.
A idan ko ya kai haka nan raka'a biyar ne, sai ya shafa'i da wuturi ya sallar asuba ya ƙyale alfijir, raka'a ta alfajir. Idan ko raka'a shida ne, ballantana raka'a bakwai, to wannan shine zai zo da shafa'i da wuturi ya raka'a ta alfajiri sannan ya sallar asuba. Wasali raka'a ta alfajiri ba'da tulu'i shamsi, sai ya zo da sallar raka'a ta alfajiri bayan rana ta fito, wanda daman yadda aka faɗa a baya shine tsarin ramata mu a masaban, ba wai a ramata nan take ba da yin sallah asuba a ce a ramata. Kuma yadda aka faɗa a baya, a masabar Malikawa ba wata nafila da ake ramawa in ba raka ta alfajir ba, illa iyaka Maulana Mushawa da Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya rinjayar da cewa ana rama shafa'i da wuturi. Saboda me? Saboda faɗin malamai a cewa duk wata sallah ta yi ne gaba ɗaya ana dakatar da ita, ba ta samun hawa sai tare da shafa'i da wuturi. Shi yasa ya rinja da cewa shafa'i da wuturi ana ramawa. Shi yasa wannan yana cikin ihtiyaratu Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala.
No.
Mas'aloli da Maulana Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala ya zaɓi abin da shi ya fi shuhura a mazhaba. To alhamdulillah,